Hassan 'yar kasuwa ce, jami'a ce a Outsource Global. Wato a Amal Hassan dai tana da kamfaninta, ita kuma mace ɗaya ce tilo a cikin maza, wato kallabi a cikin rawuna. Yawancin ku ba ku san wace ce Amal Hassan ba, kukan san kamfanin wato Outsource Global. Yanzu haka muna tare da ita, inda kuma za ta gabatar mana da kanta, kuma za ta gaya mana wace ce Amal Hassan. Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Kallabi, wato Kallabi a cikin Rawuna. A yau ma ina tare da babban baƙuwata, wanda a yanzu zan ba ta dama ta gabatar mana da kanta. Bismillah.
To, barka dai, na gode da kuka gayyace ni zuwa wannan shirin. Sunana Amal Hassan, kamar yadda kika faɗa, ni ce founder and CEO da wannan kamfanin ma'aikata, sunan kamfanin Outsource Global. Muna harkar technology wanda muna amfani da computers mu ba wa mu yi wa mutane kamfaninnika da suke America da Ingila da Japan da kuma nan Afirka aiki. So abin da muke kenan. Kamfaninnikan da suke America da duk international world, abin da suke yi, ƙarin kuɗin da suke samu is rage abin da suke kashewa a kan ɗaukan ma'aikata. So da akwai ma'aikatan da za su ɗauke su a can kamar America, ala misali, in kamfanin America yake, sannan sai kuma da akwai ma'aikatan da za su ɗauka a wurare da ba kuɗin aiki ba shi da yawa.
So kamar wata ƙasa.
Yes, daga wata ƙasa.
Kamfani na iya zama yana nan, amma yana da ma'aikata a ƙasar da za a iya samun sauƙin kuɗin aiki.
Yawwa, so kamfanin yana America, amma kuma yana da wasu ma'aikatansa suna America, wasu kuma ma'aikatansa suna, saboda harkar kwamfuta za su iya aiki ta kwamfuta ba sai suna can kamfanin ba. To mu abin da muke yi is sai su same mu, sai mu samo musu mutanen da za su yi aiki a ƙarƙashin shinsu. So a haka muna aiki da kamfaninnika da yawa daga a US, a nan muka fara, a America, sai kuma muka yanzu muna Ingila ma, muna Europe gaba ɗaya, da akwai companies da a Europe suka ba mu aiki, suke ba mu aiki, da akwai kamfani a Japan da Canada da kuma Africa, Nigeria ma da akwai wasu kamfanin da suke ba mu. So na Nigeria ma suna baya, suna sa badawa.
To a ganin irin ayyukan da kike gudanarwa, kun kasance ɗaya daga cikin 'yar arewa daga arewacin Najeriya. Mu yawanci sai kiga irin waɗannan ayyuka sai ka ji matan Turawa ne da sauransu. To ya zame mana kamar abun sha'awa, wani abu da daban da a ce mace ce take gudanarwa. To dole akwai ƙalubale. Yawwa, kamar challenges da sauransu, wani challenges kika yi facing
kafin? So kafin ma na fara, baki ɗan tarihin yadda aka yi ma na fara. Na fara aiki a kamfani na computer training a Kano. Mu muka establishing kamfanin. Bayan mun yi establishing kamfanin, sai ya zo ya zamana cewa muna training mutane da yawa, muna karanta da mutane, koyar da mutane da yawa akan harkar computer, advanced computer. So in muka gama koyar da su, sai su koma kuma Najeriya ba aiki. Sai na duba na ga cewa ba na ban canja rayuwarsu ba. In har za su zo a koya musu wa'annan courses na IT, kuma su koma kuma su zauna ba aiki, ba abin da aka yi. Saboda haka sai na fara duba me zan yi, na nema wani irin aiki zan shiga, wani irin business zan yi da za ta ba da a lot of employment to yaranmu da kuma mata da mata. Sai to da yake ita computer training center dinmu franchise ce ta wani Indian company. Sai na duba mai India suke yi akan wannan abin, sai na ga cewa da yawa India tana ba wa mutanensu aiki ta hanyar wannan business ɗin. Sunan business ɗin Business process outsourcing, right? So companies daga US, UK, Japan da international market za su ba da bangare na aikinsu, na kamfaninsu, for wani kamfanin ya masa handling. So sai na duba na ga cewa Najeriya duk muna da qualification ɗin da ya kamata, duk muna da criteria, muna jin Turanci, muna da mutane da suka je makaranta, lokacinmu da lokacin US ya fi kusa a kan lokacin India da lokacin US. Sannan kuma muna da infrastructure, muna da internet, muna da computers, muna da za mu iya creating power, even though wuta is not stable, but za a iya sa generator ya zama na mu iya gudanar da aikin nan. Sai na ce, to me isa mu ba ma yi? Gashi kuma a lokacin da nake research din ya yi creating millions of jobs to Indians. Sai na ce, to me isa mu ba za mu yi ba, mu ma mu samu wannan aikin? But na samu challenges da yawa in starting. Of course, shi wannan yana buƙatar kuɗi da yawa ka yi establishing irin wannan kamfanin. Sannan sai da ya ɗauke ni shekara 8 kafin ma na iya establishing kamfanin. Sai da na establishing kamfanin sau hudu na yi failing, sannan a na hudun ne na iya taking off, ya zama successful. So kuma yanzu, alhamdulillah, Allah ya taimake mu, yanzu muna da ma'aikata 1,500 da 'yan kai da suke aiki a abin nan. Su da akwai lawyers da suke aiki da mu, suna aiki da legal firms a US, da akwai accountant da suke aiki da mu, da suke aiki da akwai wanda suke just customer service, za su zo ne su ɗau wayar wasu kamfani da suke da US, da akwai wanda suke sales, marketing kenan.
Kamar su sayar da
sayar da abubuwa for companies, kamfanuka da suke so su sayar da abubuwa a US, za su ɗauke su su yi sai da. Muna da software developers waɗanda su zuwa za su yi kawai su creating different
yanayin aikin su a na'ura mai
kwakwalwa. Yawa, so muna da barkatai, different profession da yawa. So method ɗinmu, abin nan ɗinmu is muna so mu growing wa'annan companies ɗin da suke can. So idan muna so mu bunƙasa su, wani me suke bukata a nan da zai taimake su su bunƙasa yadda ba za su biya kuɗi da yawa kamar yadda za su biya a can ba? So in muka yi identifying, is it accounts, sai mu ɗauki accountant. In muka ɗauki accountant, za su yi aiki da senior accountant a can. Kin ga su sun rage kuɗin wa'annan, kuma ya sa kuɗin da za su samu ya sama. Haka lawyers, junior lawyers suna nan, duk senior lawyers suna can, amma they actually solve US cases. Haka haka haka. To so abin da muke kenan. So fanni fanni daban.
Daban-daban.
Yes, da akwai challenges da yawa yin business a Nigeria. As mutum ma is yana da wahala, bare kuma as mace. Ina da yara hudu da mijina. It's easier for me saboda mijina is very very supportive, of course, for me to get to this level. Kuma muna tare, muna zaman lafiya da jin daɗi.
Eh, haka da lokacin daɗi da wuya duk dai ana tare kuma.
Ana tare, yawa. So he's very supportive, but kafin ma na fara, yadda zan samu waɗanda za su yi investing, su kalle ni as mace, su sa kuɗinsu da yawa a cikin irin wannan business ɗin da ba su taɓa jin ta ba ma, that is even the first challenge. Irin duk duniya ba wanda, duk Najeriya ba wanda ya taɓa wannan tunanin sai ke mace. So da wannan abin nan ɗin, kafin ma na samu wanda suka fara investing a kai, because dole in nemi investors, dole in samu waɗanda za su sa kuɗinsu da sauransu. So kafin ma na samu wanda za su yadda da cewa wannan abu ne mai yiwuwa, ya ɗauke ni lokaci. Na ce miki shekara ta 8. But even bayan na samu, there was a lot of challenges. Na fara, na muka dole na kuma ta farawa again, na kuma sau uku ina fara kafin Na hudun
na huɗu.
Yanzu a waɗannan lokutan akwai lokacin da kawai kika ji dama baki fara ba, kawai ki giving up?
Wala Daya. I have, ban taba tunanin giving up ba, because usually zaka giving up in kana tunanin kanka. But tun daga farko, abin da yasa nake so na yi business din saboda na ba wa mutane aiki. So mutanen nan ba su samu aiki ba. Kullum ina ganin su sun yi training, ba su samu aiki ba. So wannan move din cewa in yi establishing su samu aiki, so ni wahalar da na sha bana ganin ta, sai gashi ina gani lallai wannan abu ne da za a iya yi, wannan abu ne da in lokacin da Allah ya tsaga ya faru, in Allah ya bada sa'a ya faru, zai canja rayuwar mutane da yawa. Gashi yau shekarar mu 7 kawai, amma muna da ma'aikata 1,500, banda training din da suka samu na duka companies din da za su ɗauke su aiki da tare da mu, sai sun yi training din su yadda ake aiki a can. Mu kanmu mun zam an yi training din mu yadda za mu yi delivering, yadda za mu yi aiki kamar kamfanin mu yana waje a nan.
Yanzu kamar a baicin mun gama da wahalhalu da kika sha, yanzu wani mataki ne wannan kamfani take a kai yanzu, kamar a ce nasarorin da kuka samu a wa'annan shekaru?
So na gaya miki mun kai yanzu muna da ma'aikata 1,500. Ba a cikin ma'aikatanmu rabi mata ne. So muna ba wa mata aiki. Sannan most of the leadership position, waɗanda suke running leading teams, bangare bangare, yawanci mata ne. Sannan banda wannan, yanzu za mu expanding, za mu bunƙasa kamfaninmu. Mun riga mun bunƙasa, yanzu muna da US office. Sannan daga US din ma za mu buɗe another company a Abidjan. Za mu buɗe another company a wani place, wani wuri kusa da US for Spanish language, because ba ma so mu ba da English kawai. To wannan business din zaka iya bayarwa Yawa, damammaki da yawa.
damammaki da yawa.
Za mu ba da French, za mu ba da English. Sannan kuma yanzu za mu yi moving daga nan. Wannan is a 700 seater facility. Muna da Kaduna, muna da Lagos. Yanzu a haka muna so mu moving to a bigger facility da zai ɗauki mutane 3,000. Mun samu a lot of an yau ci gaba, alhamdulillah, Allah ya taimake mu. Kuma duniya ta fara ganin me muke yi, saboda aka duba aka ga yadda muke, Allah ya sa muke ba wa mutane aiki. US government ta fara promoting ɗinmu. I was named Nigerian Star by US Embassy. UNDP Women sun bani award, Nigerian Export Promotion Council sun ba mu award, Nigeria Technology Awards. Mun samu abin nan da akwai lokacin da former Prime Minister ta Ingila, Theresa May, ta gayyace ni, na je na yi magana a kan samarwa Afirka aiki a UNGA, United Nations General Assembly side meetings ɗinta ta sa ta kira mutane su yi magana akan Afirka. Ta kira ni da tare da Bill Gates da sauran prime ministers, other prime ministers, aka yi discussing Arewa. Sannan ita kanta gwamnatin US ta yi naming ɗina among the 16 women a duniya da suke making an impact a region ɗinsu.
Suke kawo gudunmawa.
Mu, suka ɗauke mu mu 16 nan from around the world, kowace da abin da take na bunƙasa, suka kai mu muka yi sunan program ɗin US State Department Fortune Mentorship Program. Suka ɗauke mu muka je US, suka nuna mana a benefits ɗin da za mu samu daga tare da su. Sannan suka haɗa mu da leaders ɗin can da za su taimake mu mu ƙara bunƙasa businesses ɗinmu. So har yanzu, har yau, ita wannan wadda aka haɗa ni da ita ta taimaka, tana taimakawa na samun business. Da inda na kakare zan kira ta in ce mata ga inda nake buƙatar taimako, ta taimake ni. So saboda hakan ya sa su 'yan America Ba sa gani na akan yadda ake ganin 'yan Najeriya, tunda US government ta tashi ta ce wannan is trusted, so ya ba su kwanciyar hankali su bani business cewa ni I'm not a fraudster ko Nigerian prince ko menene. So ya taimaka sosai. Banda US, UK also ta yi UK Aid, She Trades. Na je WTO, World Trade Organization, na yi magana, shi ma sun bani tallafi na support, ba wai kuɗi ba, support na business ɗin, business support. Saboda haka suka taimaka na expanding to Japan, na samu business a Japan. So duk wannan tallafin na samu da yawa. So na samu irinsu irinsu da yawa da dama. So wannan kaɗan daga cikin waɗanda na samu.
To, ganin waɗannan nasarori da kika samu, ya kike ji a matsayinki na 'yar arewa? Saboda yawanci sai ki ga mu a arewa an ɗauki dai in mace ce an fi ɗaukanta a mata, uwa kawai dai. In kuma ma wani abu mace za ta yi na sana'a, za ki ga ba za a iya tsammanin cewa za ta kai irin wannan matsayi da ka kai. A'a, kawai dai a ce tana da ɗan abin da za ta juya da sauransu. Kin ga ke tunaninki da hangen nesan ki ba nan kusa bane, saboda tun farko kin ce abin da kike da shi a zuciya shine ki taimaka ya zaki ki ga cewa waɗannan mutane bayan gashi an ba su horarwa kuma sun samu abin dogaro ga kansu.
Alfahari na first and foremost, as uwa da mata to mai gidana, which is the most priority. Babban da haka cewa Allah ya taimake mu mun tashi mun yi wannan abin da mun kawo wannan business din da take ba wa mutane da yawa tallafi. So alfahari na shine cewa 'ya'yan arewa mata za su gani su ga cewa eh, wannan ta yi wannan abu, ni ma zan iya. Na nuna musu cewa there is more to they can do and it is achievable. Dan wannan abu ne da za a iya Yawa, in dai kana da dream ɗinka, ka kare mutuncinka, ka yi abin da ya kamata a gidanka as mace, ka ba wa mijinka haƙƙin shi, ka ba wa 'ya'yanka haƙƙin, kuma za ka iya yin something else duk a tare da wannan.
Ba abin da za a ce.
In ka sa kanka, sai Allah ya taimake ka. In ka tashi, sai Allah ya taimake ka kai. So gani na cewa ina yi ya sa mutane da yawa, mata da yawa sun tashi su ma su yi, saboda sun ga cewa za a iya yi, za a iya yi. So yanzu muna ganin muna ina ganin a lot of yaranmu da suka taso suna ganin irinmu irinmu, ba ni kadai ba, irinmu irinmu da suka tashi su Allah ya taimake su suka zama successful or suke succeeding, don success is subjective. Ba suke Allah ya taimake su dai suke succeeding. Muna roƙon shi ya ci gaba da taimakon mu. But in suka gani sai su ma su yi, so su koyi da wannan. So wannan koyin shine abin alfahari na, cewa na zama sanadiyar da wani zai yi koyi shi ma ya tashi ya yi. Shine abin alfahari. So alfahari na kuma shine yaranmu da suka zo suka yi aiki ta nan, wasu sun yi aiki ta nan kuma sun buɗe nasu. So kin ga su ma kuma za su ɗauki mutane da yawa, shi ma abin alfahari ne. So kuma muna so mu ci gaba da, ina so in ci gaba da yin more. Yanzu muka fara, aikin yanzu ya fara, is just the beginning, insha Allahu. Ina so na ci gaba da yi kuma mu ci gaba da faɗakarwa da sauran 'yan uwanmu mata cewa za ka iya yin duka.
Abinda in dai ka sa
Inda ka in dai ka sa ka tashi, sai Allah ya taimake ka. Za ka iya zama a very good housewife to matar ƙwarai to mijinki, in Allah ya baki mai kirkin, that is first and foremost. Then kuma ka yi uwa ta gari, insha Allah. Then kuma ka yi aikin, still za ka iya yin duka. In ka tashi, sai Allah ya taimake ka. So shi wannan shine wa'annan su ne abubuwan da nake alfahari da su. Na san cewa kuma ba wai dabara ta bace, ba wai abin nan ɗina bane, da akwai mutanen da suka fi ni ƙoƙari da yawa ko a cikin nan kamfanin.
Na san cewa da akwai su a Najeriya da yawa. Kawai dai tun da na tashi
Akwai haƙuri, akwai jajircewa, patience and perseverance, saboda a bayanin da kika yi kin ga so uku, in wani ne zai samu zai karaya daga nan so huɗu, to a na hudun aka zo. To kin ga at least haƙuri ma da jajircewa akan abin da kake son ka yi shi ma wani abu ne.
Yes, haka ne.
Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi. Za mu dawo ba da daɗewa ba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutu. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, wato a cikin rawuna. Tare da ni a yau da muke tattaunawa, wato ita ce mu'assasa ta kamfanin nan na Outsource Global, wato Amal Hassan. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To a ranki da yanzu za mu fita daga fannin outsource, za mu kuma yi wasu tambayoyi na daban. A matsayinki na 'yar arewa, yawanci za ki ga 'ya mace iliminta ba a cika ba da ƙarfi akan ilimantar da 'ya mace ba. To menene kike ganin kamar rashin ilimantar da 'ya mace, most especially ma daga arewa, menene illolin da ke tattare da rashin ilimantar da 'ya mace?
Hakika yana da illa da yawa. Idan ka yi ba wa 'ya mace ilimi, 'ya'yan da za ta taso ma za ta tabbata cewa sun sami ilimi. Saboda haka ba wa mace ilimi shi yake canja society gaba ɗaya, because ita ce mai tarbiyya. I mean, tarbiyya tana tare da miji da mata, but ita ce ta fi kusa da 'ya'ya. Ita ce, me za a ce?
Ita komai, ita ce likita.
Ita ce komai da komai. So yadda za a taso da arewan gaba ɗaya, yadda za ta taso da 'ya'yanta, kuma yadda arewan za ta tashi gaba ɗaya depends on, yana dogaro da mata da yadda kuma aka ilmantar da su. An ce in kai ya mace, ka yi ilmantar da society, al'umma gaba ɗaya. Wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. So saboda haka mu yi koyi da abin da ya faɗa. Ilmantar da mace zai taimaka komai. Su kansu mazan abubuwa da yawa za a ɗauke musu ta hanyar cewa ba wai a ɗauke musu responsibility ɗinsu ba, but tarbiyyar yara da shi kanshi society ɗin gaba ɗaya yana canjawa idan aka ilmantar. Saboda haka rashin hakan shi ya sa mu a inda muke yanzu a arewa. Yara sun tashi ba tarbiyya, ba ilimi, ba gashi nan wasunsu a zuba a titi, wasunsu na shaye-shaye. Duk rashin ilmantar da mata, matanmu ne. In suna da ilimi ba za su tura 'ya'yansu bara ba, za su tura 'ya'yansu makaranta. Ba za ka ga yaranmu a titi suna bara ba. Idan suna da ilimi ba za abubuwa
da yawa amfani da su wurin yin ta'addanci.
Ta'addanci ko wani abu ba. Duka duk rashin ilimi ne jawo ya kawo mu abin nan. Ita kanta economy din arewa za ta canja da ilimi. Za ki ga mata ko waɗanda ba su ilimin suna yin business, za ki ga sun kasa sa ilimi a cikin harkar business. Za ki ga mace kin santa shekara 20, 30 tana sai da abu ɗaya akan tire.
Ba innovation,
ba ta graduate ba, ba ta moving from tray ɗin nan to tebur to kuma shago, saboda ilimin ta abin da ya bata kenan, abin da take yi kenan shekara da shekaru. So haka kuma ɗa, in ta tashi ta haifi ɗa, yanzu ɗan nan zai ɗauki tire ya ci gaba da sai da in kwai ne, kwan zabuwa, ya ci gaba da sai da shi har shi ma ya kai wani. So kin ga rayuwa bata ci gaba ba sam. Saboda haka kamata yayi a ce gwamnati ta duba me nake yi da, saboda ba a ganin impact ɗin, ba a ganin amina gwamnati tana yi, har yau ba a yi covering ba. Me muke yi da me za mu gyara, me za mu ƙara a kai?
Don a samu additional ci gaba. In wanda muke yi ya yi achieving wani abu, to bai isa ba, a ƙara a kai. So yanzu kuma abin da na san cewa zai canja yadda mutane suke tunani. An fito da abubuwa da yawa na cewa iyaye ba su da kuɗin da za su kai yara makaranta, ba su da kuɗin da za su ba wa yara in za su je makaranta, ba su da kuɗin uniform da littafi. Idan aka yi solving wannan na farko, sai kuma a duba a ga society su waye za a yi. In kuɗin da ake da ba zai isa a yi wa kowa ba, idan aka ɗauki kamar mutum 10 a ɗan ƙauye guda ɗaya, aka yi ensuring cewa sun yi karatu, mutanen ƙauyen nan suka ga cewa sun je suna aiki a su banki da su waye, kowa zai so ya sa ɗan shi don ya samu wannan abu. Ba saboda ba sa hangowa, suna ganin masu kuɗi daban, suna ganin su ba. In suka ga wani daga cikinsu ya tashi ya zama wani abu, su ma za ki ga sun yi struggle su sa, zai kwaɗaita musu su ce, "Ni ma ina son ɗana ya zama haka."
Yanzu kaman a kin ga kaman gwamnati dai ana ga tana dan bakin kokarinta akan, amma me kike gani ya kamata a ce da gwamnati da masu ruwa da tsaki sun gudunmawar da za su kake badawa ganin cewa ilimantar da 'ya'ya mata tun tun a arewacin Najeriya, me ya kamata a ce an ƙara yi, wani dama za su ba da?
Gwamnati da kamata ya yi a ce duk mu haɗa hannunmu gaba ɗaya, gwamnati da kuma private sector da donor organizations, a taru a duba. In aka duba a ga me ake yi, abubuwan da ake yi za a iya canja shi a kawo mishi wata fuska daban. Da akwai fuskoki da yawa da za a yi approach da yawa da za a yi ta yadda za a samu Tsare-tsare daban-daban, but duka sai an haɗa hannu.
tsare-tsare daban-daban.
Gwamnati ba za ta iya ita kaɗai ba. Gwamnati ba ta da resources ɗin da za ta yi. Idan aka canja salo, gwamnati ta ce ita ce gwamnati, abin da za ta yi is ta creating policies and enabling environment, sai a zo a kawo private sector. Idan aka kawo private sector, su kuma su shigo ciki. In suka shigo ciki, gwamnati ta ba su shimfiɗa yadda za su iya yin business, za su iya abin da a ce in kuka yi training mutum kaza, ga abin da kuma ku kuma gwamnati za ta samu. Ita kuma gwamnati sai ta zo ta ce lallai yadda gwamnatin duk duniya take, lallai muhimmi ne yaro ya je makaranta, ba wai option ɗin iyaye ba ne. Idan gwamnati ta tashi ta ce in baka kai ɗanka makaranta ba za a kulle ka, kowa zai kai ɗan shi makaranta. Ga makaranta nan a gefe, sai kuma gwamnati ta zo ta ce da akwai banki, ala misali, da yake operating a ƙauye kaza, kai da kake operating kana da quota na CSR. Wannan CSR din a corporate social responsibility, me ake ce corporate social responsibility, tallafawa inda kake sana'a. So nawa kake da? Sai a zo a ɗauka wannan makarantar da take gefen ka ta gwamnati, wannan kuɗin da kake sashi a nan. In ba haka ba, ba za mu baka kai operating a nan ba, ko kuma za ka yi operating a nan amma tax ɗinka ya yi sama, ko ka yi wannan, sai su zaɓa.
Kowa zai zaɓi mai sauƙi.
Ka yi business ko in ba da wannan kuɗin, dama na sa shi a ina yi, a sa a makaranta. Ga makaranta nan a gefe, gwamnati ta gina ta, ba malamai, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Kai ka ɗau nauyi, kai wannan ku ɗau nauyin wannan makarantar. Ko kuma 'yan community, duk wanda bai kai ɗan shi makaranta ba, ga mai unguwa, ga waye, ga waye, ga waye, za a gani ‘ya'ya nawa kake da, an ɗau census ai, ‘ya'ya nawa kake da, nawa ne a wannan makarantar da take gefen ka. Kowa zai yi abu, zai canja. But without shi wannan private sector, gwamnati za ta ɗau lokaci kafin ta kai wani
Saboda abin ya mata yawa.
Yawwa, sannan sai a zo a ce shi wannan, ita wannan makarantar, ga littattafai da za a siya na makaranta, kai mai sai da littafi ka kawo Littafi ga nan, gashi nan za a siya. Me shi wannan mai sai da littafi da akwai mai yi wannan business din a nan wannan community din, kin ga an bunƙasa shi. Kai mai kujera, kafinta, Kai ma kai.
kai ma kawo.
So duk an gyara community din. So abu ne da ya kamata a zauna a gyara sabon tsari. Idan aka ci gaba da tafiya haka, a ce iyaye su suke da say akan education din yara, iyaye za su yi choosing, saboda su iyayen nan ba su da ilimin, ba sa hangen komai da ya wuce nasu. Su suna ganin da akwai mai kuɗi da masu kuɗi, da akwai kuma su Su amma ba inda za su je, sai kuma su zauna su yi addu'a yarsu ta auri mai kuɗi, shi kenan.
marasa su. A kawo kuɗin gida.
A kawo kuɗi kenan. Ba aka canja musu tunani, shi kenan, ko society gaba ɗaya za ta canja. Amma a mai da shi muhimmi cewa yarinya sai ta je up to secondary, at least up to ta gama secondary. In za ka mata aure, sai kai mata bayan sannan kinga ta samu enough ilimi dai da za ta sa yaranta makaranta.
Kwarai da gaske.
Dama ba dole ne ka je jami'a ba duk duniya, but ka gama secondary.
Ba dole Yana da muhimmanci.
Yana da muhimmanci sosai. Ta gama secondary, ita kanta za ta yi kwaɗayin ta karasa.
Kwarai da gaske.
Kin ta yi fiye da rabi to.
Sosai. To, maganin waɗannan gudunmawa da kuke bayarwa ga al'umma da kuma duniya baki ɗaya, kamar wannan a ma'aikata naki, kuna da kamar fanni da ke tallafa ma 'ya'ya mata su yi karatu?
Eh, muna da fanni kala-kala. On a personal basis muna da wannan fannin. On a business abin nan, muna da corporate social responsibility. Wannan mun yi setting aside ba mu inda muke ba da kima is yaranmu da suka tashi su banda aiki da muke bayarwa, da suna so su yi wani abu kuma su ɗauki mu mutane. Saboda a tunaninmu yanzu, idan ina da ma'aikata 1,500, kowannenmu ya zo daga wani wuri, yana da 'yan uwa da zai tallafa, ya biya musu kuɗin makaranta, ya biya musu wannan. So ya samu wannan aikin, yana tallafa wa 'yan uwan. Saboda mu, ni na san mu 'yan Najeriya, 'yan arewa, 'yan ko ina, muna ba ma tashi wai mu ce ba za mu yi wa To ke ga in ba mutum ɗaya aiki, kin yi promoting wannan
'yan uwa ba. Muna danginsa.
Banda wanda muke yi na some orphanages da muke zuwa muke ba wa tallafi, sannan kuma waɗanda suke tare da mu, widows da suke zuwa su kawo abinci, su mana supply, muna selecting ɗinsu, mu ce su za mu ba wa aiki. Transportation, the same thing. Muna ba wa wanda da ba shi da transport, sai mu ce to ka je ka, muka ce muka selecting mutane, muka ce to ka je ka tattara mota kaza, ita za ta riƙa ɗaukar ma'aikatanmu, saboda suna wasunsu suna rufe aiki da tsakar dare tun da US time. So sai ka haɗa kai naka business ɗin kenan. Kin ga mun yi creating business.
shi ma
So a wannan fannin muke ganin cewa in muka yi empowering, duk waɗannan abubuwan za su canja. So irin tallafin da muke muna so mu yi more in terms of mu focusing sosai in terms of education, za mu ci gaba da coming up with different abubuwa da za su tallafa education din, insha Allahu. So kuma mun fi ba wa mata aiki, mun fi ɗaukan mata aiki.
To, ganin cewa da ilimi yana da daɗi, tunda kin ga ilimi ne ya kawo ki ga matakin da kike, kuma duk da haka akwai ƙalubale. To, wani kira zaki wa 'ya'ya mata wurin jajircewa, su ga cewa ko ma menene dai, duk abin da kake son ka yi, to kar ka samu a kasala haka, ya kamata a ce ka yi don kai a ci?
Yes, na gode. Wannan tambayar taki tana da muhimmanci sosai. ‘Ya'ya mata, ya kamata mu tashi mu nemi na kanmu. Mu nemi na kanmu. In muka nemi na kanmu, su ma 'ya'yanmu za su nemi na kansu. Most ma 'ya'ya mata, mistake ɗin da muke yi a arewa, idan muka ce muna son aiki, sai kuma mu bar gida. Ba zai yiwu ka yi ɗaya ba ɗaya ba. So idan kana so ka samu abin da kake so, sai ka duba, ka jajirce, ka duba, ka yi ensuring cewa gidan nan, to the best of your ability, ka yi shi da kyau.
So zai baka kwanciyar hankalin
Ma ka fita.
Da za ka fita kai. Amma yawanci za ki ga mata ba su kula da gidansu ba, sai kuma su zo nan, can ba kwanciyar hankali, nan ma ba za su yi da kyau ba, because
Don can sai ya affecting nan.
Sai ya yi affecting nan. Ba in ka tashi ka jajirce, ka ce ka yi choosing cewa za ka yi aiki,
Kowanne sai an bashi hakkinsa.
sai ka yi shi twice. You have to work twice harder than wanda baya yi. Ka tashi da wuri, in kai ne kake girki ka yi, in kuma kana da mai aiki kai supervising, ka sa ido, ka tabbata cewa ta yi komai yadda ba zai nuna cewa ba ka nan.
Ba ka nan ba wannan Space.
Zai ba da gurbi yawa cewa ba ka nan ba. Shi kuma wurin aiki in ka je, kakkai ta amfani da cewa kai mace ce, kai kana da gida, kai kana da me, ba zan yi kaza ba saboda ni in ni mace ce ina da responsibility sun min yawa. A'a, zuwa za ka shi ma ka jajirce ka yi shi kamar ba wani Shi kaɗai ne.
Ba wani aikin shi kaɗai ne.
So you can do that. Kuma in Allah ya taimake ka, sai ka kuma dogara ga Allah cewa shi ne zai taimake ka ya sa ka komai ya tafi daidai. So but mindset first, you have to set your mind cewa za ka iya, zai yiwu cewa duka biyun ba za su abin nan ba, ba za su ba wanda za ka sake.
Ba wanda za ka
So in kuma kai ka tashi, sai kuma Allah ya taimake ka. Amma idan ka tashi ka ce ni mata, na sha ganin mutane a nan da suna zuwa su ba da excuse su ce wai ai ni kaza. Da akwai wadda ta zo ta ce min wai ita brain ɗinta tana da brain block saboda wai tana da ciki. Na ce wannan ban taɓa jin brain block, wai ba ta tunani saboda wai ita mai ciki ce. So ina za a yi aiki? In aka tashi promotion dole a ba su ɗinki.
Sosai sosai.
Ka sa a ranka cewa saboda da akwai wani bature ya ce pregnancy menene.
Eh, sosai, symptoms daban-daban.
Kai kuma ka ɗauka ka ɗora a kanka, kai baka da wannan, ka bari ka samu. So duk Mindset.
Mindset ma matters.
So ka tashi kai making wannan mindset ɗin. Mindset ɗinka is duk abin da ka zama cewa za ka ga 'ya'yanka sun ɗauki wannan abin nan ɗin.
Kuma haka ne.
Wannan society sun ɗauka ba dan in ka tashi a tsaye kana yi da kyau, kana yin gidanka da kyau, kana yin aikin da kyau.
Ba sai ka ba su wani special training ba, za ki ga sun bi hanya kawai.
Sun bi hanya. Sannan society ma suna kallo, wasu 'ya'yan ma mata suna koyi, ba kai ko wasu ba ta yi, kana tare da su suna gani za su yi. Saboda haka ka ɗauka cewa jihadi ne za ka yi ba don kai kanka ba. Sannan ka ji tsoron Allah, ka yi komai daidai, saboda aikin nan in an baka ka yi shi fi sabilillahi, ka yi shi da kyau, saboda shi ake biyan ka, ka yi da kyau, ka sa son zuciya. Shi kuma auren ma, shi ma ka yi shi da kyau, ka yi making sure you are fair to the best of your abin nan, you are fair.
Ka san ibada ce ita ma. Ability.
Shi ma kuma mijin will be fair in na gari ne, shi ma he will be fair. So in ba shi da any concern, ba zai bai zo gida tarar da ba abinci ba da sauransu, bai ji gurbin ba, bai zo ya ga yara suna kuka ma masa ba su nan da sauransu, shi ma zai tashi. Za ki ga wani lokacin ma hakan zai faru, zai baki uzuri saboda ya san ba halinki ba ne, because yau da gobe sai Allah. Saboda haka ni kirana da 'ya'ya mata, mu tashi, mu tashi a tsaye. Sannan waɗanda suke gida ba ilimi, ko ilimin nan shi ne zai fitar da ku daga poverty, shi ne zai fitar da ku daga rashi.
Sosai.
Idan kuka ilmantar da 'ya'yanku, za su kula da ku in the long run.
Sosai.
Ko ku ba ku da ilimin, ku tashi ku ba wa na 'ya'yanku ilimi. Da akwai direba na wani lokaci da muka ya zo muka yi ya je makaranta, bai je ba. Su biyu ne, ɗaya ya je, shi bai je ba. Har ya rasu yana regretting. Saboda haka da ya zo rasuwa da wasiyar shi da ni, dan Allah ki ci gaba, 'ya'yan nan su ƙarasa karatu, ki ci gaba, 'ya'yan nan su ƙarasa karatu. Kin ga ina nan kaza, wane kaza ya ina nan, kin ga yanzu yana aiki a First Bank, ni kuma ina nan ina an ba shi business ɗin.
Ba zai yiwu ba ilimi.
Ba yana kamantawa, amma dai dole bai kai ɗayan ba.
Ai balle da yanzu da zamani, ilimin zamani kullum ne.
Saboda haka ko yaushe ya zo, ki ci gaba, dan Allah 'ya'yan nan su yi karatu. So kin gani, ya ga illar, ya ga bambanci shi da shi ɗaya.
Ilimi da
So ko ba ka da, kai ka ba wa 'ya'yanka, kai ka ba wa 'ya'yanka, sai Allah kuma ya taimake ka. But mindset, it starts from your mind cewa I can do it. Wasu da yawa za su sa suna da ideas, business ideas da yawa, amma ba su yarda da cewa za su iya, ba su yarda da kansu ba.
zai yi Kuma tukunna.
So kuma ka sa a ranka cewa me yi shine Allah, Allah da ya duniya gaba ɗaya. So in har ka dogara da shi kuma ka tashi kai kai kai, sai baka sa. In bai baka sa a wannan ba, zai baka sa a wani wanda ya fi maka, shi ya fi ka sani. So mu tashi a tsaye, sai mun tashi Allah zai taimake mu. Ba za mu zauna mu yi addu'a ba ya taimake mu.
Kwarai da gaske, sai an taɓuka wani
Yawa, sai ka tashi.
To a madalla ma, mun gode sosai. Gashi kin ce dai baki iya Hausa ba, amma gashi ma Hausan naki ya doke na. Mun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi.
Iya interview.
Allah sarki. To da fatan dai kuma in muka sake neman ki lokaci za ki ba mu dama kamar yadda muka yi. Mun gode sosai, kuma Ubangiji Allah ya sa wannan kamfani ta fi haka in muka sake dawa.
Amin.
Masu kallon mu, da fatan dai an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Tuntumma wato ga mata, kuma mata na arewacin Najeriya. Ya kamata mu zamanto masu dogaro ga kanmu, mu nemi ilimi, mu jajirce, mu yi haƙuri, kuma idan Allah ya da idan muka ɗora haƙuri da jajircewa, za mu cimma nasarorinmu. Idan mu kuma ba mu da wannan ilimi, to mu yi ƙoƙari mu ga cewa 'ya'yanmu sun samu wannan ilimi saboda su samu su kula da mu idan ƙarfinmu ya ƙare. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi a yau, tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri, Fatima Abubakar, nake cewa ku huta lafiya.